Alfarmar watan Ramadana da kuma irin ƙoƙarinsa na taimakon mabukata da masu rauni, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ba da gudunmuwar buhuhuwan shinkafa 100 masu nauyin kilogiram 50 da buhuhuwan sukari 50 zuwa cibiyar kula da mazauna yari da ke garin Gusau. Kayayyakin abincin da aka bayar za a dinga dafa su ana baiwa mazauna gidan yari duk rana a ƙarƙashin kulawar fitaccen malamin addinin Islama a jihar, Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano. Yayin da yake zantawa da manema labarai kan shirin ciyarwar, Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya ce akalla fursunoni 600 a cibiyar mazauna yari da ke garin Gusau za su amfana da dafaffen abinci kullum don rage masu wahalhalu a lokacin azumin Ramadana.
Kuma cikin wannan aiki na jinƙai da tallafi da taimako da mai girma gwamna Dauda Lawal ke yi, bai mance da 'yan gidan yari ba. Duk da wancan taimakon da ya masu a baya, yanzu kuma sai gashi ya aiko da buhu 100 na shinkafa, ya aiko da suga 50, ya ce a ci gaba da yi masu abinci a cikin watan azumin Ramadan.
Sheikh Mai Kwano ya ƙara da cewar tun kafin azumin watan Ramadana, Gwamna Dauda Lawal ya riga ya fara bayar da abinci ga fursunoni a duk ranar Juma'a, wanda ke nuna irin tausayi da kulawarsa ga mabukata.
Kwanakin baya ya je gidan yari ya kai ziyara, inda ya yi wa wasu afuwa, ya kuma ba su kuɗaɗe, ko aka ba shi 20,000, a 50,000, kuma ya ɗauki nauyin ci da su duk ranar Juma'a, duk sati so huɗu a wata. Mai girma gwamna yake ciyar da 'yan gidan yari da abinci mai rai.
Sai dai ya yi godiya ga Gwamna Dauda Lawal bisa wannan kyakkyawan tsari da sauran muhimman ayyukan da yake aiwatarwa a faɗin jihar. Har ila yau dai sai ya kira ga sauran masu riƙe da mukaman siyasa da sauran masu hannu da shuni a tsakanin al'umma da su ya koyi da wannan muhimmin ƙoƙari na gwamnan.
Ina kira zuwa ga kwamishinoni da manyan sakatarora da manyan daraktoci su tallafa ma mai girma gwamna, haka sarakunanmu na musulunci, haka attajiranmu, 'yan kasuwanmu, su yi wannan hoɓɓasa su tallafa ma mai girma gwamna domin rage ma al'umma raɗaɗi.
Ana sa ran dai shirin ciyarwar zai ci gaba har zuwa ƙarshen watan Ramadana. Bello Sani Maradun, labarun NTA.